Are you ready, Woody?
Yeah, let's just check.
Record. A 1962 lokacin da ya fara fitawa yana kuna zuwa ziyara a anguwa, a ce ta Bukuru Park da sauransu.
Haka.
Yaya ne mutane sun karbe ku a lokacin farko?
Mutane sun ga mun kawo sabon al'amari, domin ba wanda yake da karfin hali ya fita ya tsaya ya yi bishara a lokacin. Mu ne muka fara, da ni da shi, mu biyu muka fara. Kana mun samu matasa bayan mu. Kanan sauran mutane masu karfin hali suna bin mu.
Akwai wani bature da ana kiran shi Jacobson a lokacin. Ka tuna da shi? Yana nan a ECWA a lokacin, yana koya Sunday afternoon class haka.
Jacobson?
Eh, bature.
Mun yi turawa da yawa.
Okay.
Ban san.
Da shi baba ya shiga wannan class din yana koya yadda zai yi preaching ma musulmi.
Haka.
Ban san ko ka tuna da wannan lokacin ba. A daidai lokacin da ya fara, kun fara fitawa street evangelism kenan. Ka tuna da wannan classes din da ya shiga?
Na yamma ba?
Eh.
Eh.
Aha. Kai da kana nan da shi a class din? Mic is in the shot. Drop it a little bit. Hold it.
Ina nan tare da shi a lokacin.
Kuna nan, kun je class din tare?
Eh, kwarai.
So mene, what was the motive na class din? Mene amfanin class din?
Amfanin shi, ya koya mana yadda za mu yi magana da waɗanda ba Krista ba. In mun je inda suke, yadda za ka fara magananka. Ka kula, in ka fara yadda zai tsangwame su, ba za su tsaya su ji ba. Sai ka fara magana yadda za su kasa kunne, don abubuwan da suke son ji shine za su ji. Amma in ka yi wanda zai tsokane zuciyarsu, to za su tafi abinsu. To har a lokacin abubuwan da muka koya wurinsa, shi yasa mun zo mun kafa wa'azi, sai su ma su